يحصى به العدد ولا يحيط به الأقلام والمدد. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر على نعمائه وتوفيقه شكرا شكرا، والصلاة والسلام على محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا. وبعد، فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبلا إلى متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا، وقارئه المرضي قر مثاله كلترج عليه مريحا وموكلا، هو المرتضى أمن إذا كان أمة ويممه ذل الرضا نتقنقلا، هو الحر إن كان الحري حواريا له بتحريه إلى أن تنبلا، وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سند متحللا، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجر به سؤلا إليه موصلا، فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفضلا. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu godiya ga Allah ta'ala da ya raya mu ya kama wannan lokaci na ainihin 10 na farko na Zulhijja, rana mai albarka, ranar Juma'a, waje mai albarka, masallaci, sannan lokaci mai albarka na wannan kwanaki 10 ɗin. Karatunmu na yanzu za mu tasar junanmu ne akan abin da muke fuskanta na wannan lokaci da muke, wato 10 na farko na Zulhijja. Wani bawan Allah a wannan satin ya bani kyautar inda littafan, sai naga kuma sun zo a daidai lokaci. Bari mu samaranta a gurguje kafin liman ya zo. Dalilai na littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan wannan kwanaki 10 masu albarka na Zulhijja da hukunce-hukuncen da ya shafi layya. Dan uwa Malam Abubakar Aminu bin Suleiman Ancawi shine ya rubuta, mutumin Ancau. Bayan malamin yayi muqaddima, yace dukkan godiya tabbata ga Allah ta'ala, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman gafarar shi, muna neman Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin kawunan mu. Ka roki Allah ka daga sharrin kai kanka da baka sani ba da wanda ka sani. Wa min sayyi'ati a'malina, da munana ayyukan mu. Man yahdihillahu fala mudilla la, duk wanda Allah ya shiryatar babu wanda ya sai batar da shi, hakanan duk wanda Allah ta'ala batar da shi babu wanda ya sai shiryatar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, kuma ina shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah ta'ala shi kaɗai, bayi da abokin tarayya. Kun ga wajen shahada kowa zai shaida da kanshi ne. A wajen nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa duka muna nima, amma ashhadu kai zaka shaida da kanka. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon shi. Mala yace bayan haka wannan littafi ne da ya fuskanci ya keɓanci wasu ayyuka da wasu falaloli wanda ya shafi wannan kwanaki 10 masu albarka na farkon Zulhijja. Yace idan ba a manta ba, muna da goma goma guda uku a duk shekara da yake zuwa a wasu watanni masu daraja. Goma goma ne guda uku. Na farko ana samu a watan Muharram, shine saboda sandiyan Tasu'a da Ashura, 10 shi ma na farko suna da albarka. Sannan na Ramadan, goman ƙarke na Ramadan, ita ma masu albarka saboda Lailatul Qadari da ake samu a goman ƙarke. Sai kuma wannan watan da muke ciki na farkon Zulhijja, saboda aikin haji da ake yi da manasibul hajji gaba ɗaya.
Yace ya kamata a yi ma mutane tambihi ga baki ɗaya, sannan ya zama tunasarwa ne ga wanda kuma suka manta. Malam ya ce na farko, abubuwan da wannan watan suka keɓanta da shi. Yace laqad khassa Allahu ashra dhul hijja bi khasa'isin adida tatamayyazu an ghayriha min ayyamid dunya. Haƙiƙa Allah ta'ala ya keɓance wa'innan kwanaki guda 10 na farkon Dhulhijja da wasu abubuwa wanda ke sun sha bamban da kwanaki 10 da ba su ba. Anna Allah aqsama biha fi kitabihi, Allah ta'ala ya rantse da wannan kwanaki 10 a cikin littafin shi. Allah ce wal fajri wa layalin ashri. Allah ta'ala yana rantsuwa da alfijir, sannan kuma yana rantsuwa da wa'innan kwanaki guda 10 din. Qala Ibn Kathir, babban malamin tafsir al-Hafiz Ibn Kathir ne ke cewa al-murad biha ashr dhul-hijja, abin da ake nufi da walayalin ashr ɗin nan, ya ce kwanaki guda 10 na Dhul-Hijja, kama qala Ibn Abbas, kaman yinda sahabi Abdullahi dan Abbas wa Ibn Zubair da sahabi Abdullahi bin Zubair wa Mujahid da cikin malaman tabi'ai na Mujahid wa ghairu wahidin min as-salaf wal khalafi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, jama'a da yawa daga cikin malamai magabata da wanda suka zo na baya, abin da suka fassara abin da Allah ta'ala yake nufi kenan. Walillahi an yuqsim bima sha'a min makhluqatihi. Allah ta'ala in ya ga dama zai rantse da duk abin da ya so daga cikin abin halittar shi. Idan Allah ya ga dama zai magana akan abin da kike gani mara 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 abin nan mai kima ne kai a wajenka. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Allah zai buga misali da kuda ma, da abin da bai kai kuda ba, abin da ya sama da kuda. Malam sai ce wa ma kana Allah liyaqsim bi shay'in illa li ahamiyati indahu wa inda ibadihi. Ma dama Allah ta'ala kaga yayi rantsuwa da abu, to yana da muhimmanci wannan abin ga bayin shi, ga kuma shi Allah ta'ala ne akwai abin da ke so nuna mana ishara akan shi. Abu na biyu da wannan wata ya sake kamanta shi kwanaki 10 ɗin nan, anna fiha yawman nahari, akwai ranar suka a ciki, wa ayyamul huwa ayyamul ashir min dhulhijja, huwa yawmul ashir min dhulhijja, shine rana na 10 na dhulhijja, wa huwa yawmul Hajj al akbar, shine ranar hajjul akbar wanda Allah ta'ala yake cewa adanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawmal Hajj al akbar anna Allah bari'un minal mushrikina. Ranar sallah kenan. Afdal ayyamud dunya ala al-itlaq, shine tafi kowace rana daraja kaf a duniya. Fihi akmala Allahu dinahu alladhi irtada li ibadihi. A wannan ranar ne Allah ta'ala ya cika ma mutane addininsa da ya daddan musu da shi, wa tamma alaihim ni'mahu, kuma ya cika ni'iman shi da yayi. Qala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa cikin suratul Ma'ida aya na 2, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ɗin nan ranar sallah babba kenan, a wannan ranar ainihin ayan ta sauka cewa Allah ta'ala ya cika mana addinin mu. Duk wani abin da zai zo yanzu Allah ta'ala ya riga ya gama cikawa. An gama cika komi na addini, wahayin da za a saukar an gama saukarwa. An gane maganan ko? Shari'o'in da za a saukar an gama sarkawa, bayani akan halas, bayani akan haram an riga an gama saukarwa, an cika shi tab. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma duk ni'imin da ni muku na gama cika muku. Wa raditu lakum al-islam dina, a karke kuma ban yadda ku wani addini ba sai musulunci. An gane maganan ko? Yahudawa suka ce ma Sayyidina Umar, da a ce a wajenmu ne wannan ayan ta sauka, to da mun riƙe wannan aya zama ranar wani biki ne. Umar ya ce wallahi na san lokacin ta sauka, ina wajen kuma lokacin ta sauka. An ta samun saɓani akan ina ta sauka, suna ga Arafa ta sauka a ranar. Alhamdulillah, a wa'annan kwanaki na 10 wannan shine a ranar aka cika mana addinin mu baki ɗaya. An Abdullahi bin Qard, an karɓo daga sahabi Abdullahi dan Qard, an Nabi sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki sallama ya ce inna azama ayyamu inda Allah, mafi girman kwanaki a wajen Allah ta'ala, yawmun nahari, shine ainihin ranar suka, ranar sallah kenan. Summa yawmul qirri, sannan sai kuma ranar qirr, ranar 11 kenan. Yace wa yawmul qirri, idan baka gane ranar qirri ɗin nan ba, shine huwa yawmul hadi ashara min dhulhijja, shine rana na 11 a watan Zulhijja. Wa huwa awwal yawmin min ayyamit tashrik, shine farkon ranar tashrik kenan, wato kwanaki 11, 12, 13, wanda bayan su zaka iya yin layya. Abinda kuma wannan wata ya sake banta da shi shine anna fiha yawm Arafa, akwai ranar Arafa a ciki. Wa huwa yawmut tasi min Dhulhijja, shine rana na ainihin 9 ga Zulhijja. Yawmu yu'addi fi akbar arkanil Hajj, shine ranar da ake gudanar da babban ainihin wato rukuni na aikin haji.
Wa huwa wuquf bil Arafa, shine tsayuwa a Arafa. An Abdullah bin Dalim, an karbo daga Abdurrahman bin Dailami, qala yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa alhajju Arafa. Ita aikin hajji ne da kake gani ake gabaki ɗayanta Arafa shine. Idan baka sami Arafa ba, to baka sami aikin hajji ba. Idan ko ka zo sauran minti 10 rana ta faɗi, ka tsaya Arafa, ka sami hajji. An gane magana ko? Sauran minti 5, kai ko sauran minti 1 ne rana ta faɗi, da kai dai ta faɗa, to ka samu Arafa. Amma duk yanda ka zo kai abu kawai su kwatsam sai rashin lafiya buge mutum, Allah ya tsare. Ana gobe Arafa, shikenan bai samu aikin hajji ba. An gane maganan ko? Mace ana gobe Arafa ba ko ranar Arafa amma ba ta je Arafa din ba, sai haizanta ya zo mata, shikenan ba ta samu aikin hajji ba. Ta dai hau jirgi, an gane maganan ko? Ta hau jirgi, ta ci shinkafa kaza, shikenan dai. Amma da aikin hajji sai Allah ya kama wata shekara. Wannan Arafa din shine aikin hajji. In ka samu Arafa, to ka sami hajji, kamar da sallama yake cewa, hadisi na Abu Dauda. Ranan ne Allah ta'ala yake mala'iku wani su zo su taho, ga bayina nan, ga sunan gabaki ɗaya sun zo ne domin su bauta mini. Abu na huɗu da wannan ainihin kwanaki 10 yake banta, akwai goma goma guda uku kamar ne muke bayani: 10 na farkon watan Zulhijja da na Muharram da kuma ainihin wato na watan Ramadan. Abu na biyar da wani wata keɓanta da shi shine anna khatim ashhurul hurumi, shine karken watanni guda huɗu masu albarka din na karken watan musulunci ma gabaki ɗaya. Domin watanni masu hurumi wanda annabi sallama Allah ta'ala ya hana yaki a cikin zalunci shine Rajab, Shawwal, Zulqaida, Zulhajj. An gane ko? Guda huɗu. To wannan ita ce na karke. Allah ta'ala ya cewa cikan kwanaki watanni a wajen Allah ta'ala watanni ne guda 12, ba 11 ba, ba 13 ba, 12 ne cikakku. Tun lokacin da Allah ta'ala ya ci sammai da ƙasai, a ciki akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Wannan shine addini miƙaƙƙe. Allah ta'ala ce fala tadhlimu fihinna anfusakum, kada ku kuskura ku zalunci kanku a cikin innan watanni din. Wannan su ne abin da wannan kwanaki 10 suka keɓanta a gurguje. Malam sai ce falalan 10 na Zulhijja. Inna Allah faddala ba'd al-makhluqat ala ba'd, Allah ta'ala ya fifita wasu abin halitta akan sashi. Wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'd bi darajat, Allah ta'ala kuma ya daga wasu akan wasu akan daraja. Wa dhalika fi dhawati, a karan kan mutum wannan zaga yafi wannan daraja. Wannan misali Allah ta'ala sa tsoron Allah, wannan kuma da sauƙi, wannan kaza, wannan sarki ne, wannan talakan sarki ne, wannan, an gane ko? A halitta ma kowa ya san wannan yafi wannan. Allah ta'ala ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajati liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'una. Allah ta'ala shi ke raba rahaman shi ga wanda ya so kuma ya daga wani akan wani. Malam Abubakar kuma ya ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan wani ya ma wani hidima. An gane maganan ko? Idan aka ce duka duka garin nan kowane mai kuɗi ne, to wane zai kwashe kashin shi? A sai wannan Allah ya mai abincin shi ne a wannan kashin da kuka yi zai zo ya kwashe. Idan ya kwashe kuma a biya shi, sai da iyalan shi. Kuma ki kaman wata 4 da suka wuce ko 5 ba an yi firar shugaban masu kwasan kashi na Kano ba, ya ce babban matsala yanzu masai baya cika. Fira fa ake da shi, shi abincin shi yana da mata biyu, da sun saba da sun kaza suran a kwashe, amma yanzu baya cika saboda ƙarancin abinci. Idan aka ce yanzu kowa ne wannan shi zai faskare, kuma shine abincin shi, haka Allah ya rubuta mishi. An gane maganan ko? Kuma yana jin daɗa kuma ya fi wani shi ma. Allah ya sa mana albarka a cikin rayuwa. Shi ne mala ya ce wani ya fi wani daraja, haka nan kuma a wajeje wajen wajen ya fi wani wajen daraja. Yanzu ba za ka haɗa misali wannan masallacin na Juma'a da masallacin anguwa na masu salawatu ba, kai da kanka san na Juma'a ta fi wancan daraja. Ba za ka haɗa wannan darajar watan na Juma'a ba da ɗan jiya, ita ma na Juma'a ne ƴar uwanta, ka san ɗan jiya ita aka fara yin ta, ita ce kaza ce kaza. An gane maganar ko? Daraja ba za ka haɗa masallacin ɗan jiya ce ga masallacin harami ko masallacin kaza. A'a, daraja a makin ma. Mala ya ce wal azmina, da lokaci. Da lokaci, yanzu yau ranar Juma'a, lokacin da muke tafi kowanne daraja har zuwa a sha rana ta faɗi. Wasu ka ce a tsakanin bayan sallar asar zuwa a kira magariba.
Kun ga daraja. To yanzu lokacin kuma, yanzu wannan lokacin ke na 10 na farko ɗin nan ta fi kowane lokaci daraja a gabaki ɗaya kwanakin duniya, kwana 30 da 360 ɗin. An gane maganan ko? To shine ce wa min al-azmatu mufaddala ala ghairi sa'ir al-ashhur, ya ce na daga cikin lokacin da yafi kowanne daraja wanda tafi wanda ba wannan watan da muke ciki ba. Yace huwa awwal, huwa al-ashr al-ula min dhul-hijja, shine kwanakin farkon dhul-hijja. Wa huwa shahru thani ashar min shuhur al-hijriya, min shuhur al-hijriya, ce shine wata na 12 daga cikin watannin hijriya. Allah ta'ala ya ce cikin watanni a wajen Allah ta'ala su ne watanni guda 12 tun lokacin da Allah ta'ala ya ce sammai da ƙasai. Abu na biyu daga cikin falalan wannan kwanaki din, sai ce wal ashrul ula min dhul hijja afdal ayyamud dunya ala itlaq. Kwanaki 10 farkon zulhijja ɗin nan shine fi darajar kowane kwanaki a duniya gabaki ɗaya. La afdaliyatil a'mal salih fiha ala ghairiha min al ayyam, saboda fifikon aikin da ke cikin wannan kwanaki din wanda ke bashi a wasu kwanakin. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas yake cewa Manzon sallama yake cewa ma min ayyami al'amalu salihu fihinna habbu ila Allah, babu wani kwanaki, babu wani aiki ga Allah ta'ala wanda Allah ta'ala ya fi so na ƙwarai fiye da ainihin wato kwanaki 10 ɗin nan. Faƙalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzo Allah, walal jihadu fi sabilillah, ko da mutum ya fita ya naɗa silke ya shirya a tafi yaƙi don ɗaukar kalman Allah, ba wai don petrol ba, ba don wani abu, ba wai babul Hormuz ba. Hormuz ai an san matsala ne na kuɗi ko ba matsalan wai jihadi ne bizzat ba. Yace walal jihadu fi sabilillah, ko da ko jihadi mutum ya bi don ɗaukar kalman Allah, illa rajulun, sai dai mutumin da yake kharaja bi nafsi, ya fita da kanshi, wa malihi, da dukiyan shi, falam yarja min zalika bi shay, bai dawo da komi ba. Wato an kashe shi da dukiyar da iyalan shi da kuɗi da komi ya fita, ya da an kashe shi, to shine daidai da wanda ya aiki a wannan kwanaki 10. Jama'a mun gane wannan ko? Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam ya ce abu na uku, yana lazamtan aiki a cikin wannan kwanaki guda 10 ɗin akan aiki akan farillan da aka farlanta mana. Kar ka yadda sallar azhar wuce ka akan lokaci, kar ka yadda al'asr wuce ka akan lokaci, kar ka yadda magariba wuce ka akan lokaci. Duk yanda za a yi farallin nan naka ka tsaya ka yi shi da kyau da kyau, kar ka yadda ya wuce maka. Yace ka kiyaye farillai sannan da nafilfiloli. Yace ka sannan ka kiyaye sadaka, a rinka yin sadaka jama'a. Yace da karatun alqur'ani, mu rinka karatun alqur'ani. Masara yake cewa don ya karanta harafi don cin alqur'ani na lada guda 10. Ba ka ce alif lam mim shine harafi ba, a duka alif lam mim duk harafi ne. Mu rinka karatun alqur'ani. Wa zikir, mu rinka yin zikiri, mu rinka yin askar. Ba ma askar jama'a. Mutum zai ce shi Ahlus sunna ne, amma yana ganin kaman shi askar an ɗauke mashi, sai a ce zikiri na yan bid'a ne ko yan ɗariƙa ko ne ke kai carbi. Kai baka riƙe carbin ba, kai baka riƙe kanta ɗin ba, kai baka yi da hannunka ba, kai da kai gaba ki ba komi ba, kai zero gaba ɗaya kawai, kai Ahlus sunna ne. Wane ce maka ba a yin zikiri? Wane ce? Kaifiya shine inda ake samun matsala. Shin za a shimfiɗa farin kyalle ne a ce ma ke sallama na nan a zaune ko kaza kaza, inda kaifiya yake. Amma Ahlus sunna muna da rauni a wajen yin zikiri. Masalama yake cewa kalimatani khafifatan al lisan, thaqilatani fil mizan, subhanahu wa habibatan ila ar-rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Lakin sallama yake cewa kalmomi guda biyu masu sauƙi wajen faɗi a harshe, sannan masu nauyi a mizani, sannan abin soyuwa ga Allah ta'ala mai rahama, shine subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. To muna yin wannan? An gane magana? Da shawaran zikirori da zaka ji muna da rauni sosai wajen yin askar. Ko ni ne kaɗai lura da wannan jama'a? Da mutum ya ce shi Allah sai kaman ba ruwan shi da wani askar. Wasu ma tasbihi ma bayan an gama sallah, yana gama kawai zai tashi ya fita abin shi, ko yana Allah Allah ana gama ya zai danna waya ya ga me sako da ya zo na WhatsApp, wani sako ne ya zo new. Sakonan ba za su kare ba, ba za su kare ba. Kawai kai abin da ke gabanka. In kana 24 hours da waya a hannunka, da wani saƙon daban za ka gani, a cinye maka data, a cinye maka lokaci, sannan baka riwata da komi ba, sai asaran kuɗi da kai kawai. To a wannan kwanaki din hatta datan ma ka yi haƙuri da sashi, sai an bari zama lalura. Kai dai an kwana 10 ne, sauran kwana nawa ma biya kai 7 yanzu. Yau nawa ga wata muke jama'a? 5, 5 ga wata. Kaga dududu sauran kwana 5 kenan, mun ci rabi. To da ni da kai da ku, kowa ya makan shi hisabi ya ga shin me yayi, me yayi, me ya rage mashi. Balal insan ala nafsi basira, kowa ya san kanshi.
Ni na san abin da ban yi ba, na san abin da na fara, kai ma ka san abin da kowa san abin da yi. Kowa kawai idan aka ce wannan kwanakin kaman bonus suke zuwa a shekara, don so ka amfana da ita mana, kar ta wuce. Allah ta'ala ya da mu. Mala ya ce a yawaita yin addu'o'i da nafilfili da yin sadaka da karatun Alƙur'ani da kuma azzikir da zikirori, wa du'a da yin addu'a, wa tauba da koma ga Allah, tuban ma Allah ta'ala, wa inaba da koma ga Allah ta'ala, wal istighfar dan istighfari. An sallama yana istighfari akalla kullun so 100. Shin muna yi? Ko da bayan subahin ba ma yi. Wa raddul mazalimi, sannan ka maida abin da aka yi zalunci. Idan ka san cewa na bin ka dukiya, ka mayar mashi. In ka san na bin ka za ka mayar mashi. Kar ka yadda ka mutu da wannan abin a kanka. Wa qada'il hawa'iji, da kuma biyan ma mutane bukatunsu. Ka lura wannan bukatan kaza ka bashi, wannan bukatan kaza ka bashi, gwargwadon abin da zaka iya yi. Wa da'awati ila Allah, kuma kar ka manta da yin kira zuwa ga Allah ta'ala. A fita da'awa, a fita da'awa, tafi ƙauyaku. Kawai ka buga mashin minti 30 ka je da manko, assalamu alaikum jama'a, azur da kai jama'a, shi kenan ka isar da sako da ka taso ka dawo, kai abin da kai. Misali, abu na huɗu daga cikin falalan wannan watan shi na farko dai, malamai sun ta kawo shin kwanaki 10 Ramadan shi ne fi ƙarke, shi ne fi falala, ko wannan kwanaki 10 na ainihin wato Zulqa'ada, Zulhijja shi ne fi falala? Suka ce abin da ya shafi ranaku a ranance irin haka, to wannan kwanaki din babu wanda kai daraja. Amma abin da ya shafi dare, to daren Ramadan na ƙarshe, 10 ƙarshe ɗin nan, babu wanda fi shi daraja. Saboda abin da ya faru na wannan, an sami akwai yawmut tarwiya, ran da ake fara ainihin wato aikin hajji ke ranar 8, wa yawmu Arafa, da kuma ranar Arafa, wa yawmun nahar, da kuma ainihin ranar yanka ke ran sallah. Kamar yadda shi ma a Ramadan a ƙarkenta akwai ainihin Lailatul Qadr a ciki. Abu na biyar, falalan wannan ainihin watan da muke ciki, kwanaki 10 ɗin nan, shine akwai ainihin wato sha'air min sha'airil islam zahira. Akwai wato alamomi daga cikin alamomin musulunci wanda ke a fili, a fili, a wannan kwanaki 10 kaɗai ake samun shi. Mislu, misali, manasikul hajj, kama ainihin wato aikin haji. Aikin haji ba a yin shi a kowane lokaci idan ba ainihin wannan Zulhijja din ba, kuma daga ɗaya ɗin nan zuwa 10 ga wata ne yake tsayawa, sai inda abin da za a ƙara ki bayan shi. Kal ihram, a cikin aikin haji akwai ihrami, ɗaure wannan zaka ɗaura gyapto, ka ɗaure shi fari, sannan ka ɗaura kuma a jikinka. Idan ka zo ka sallama da mutum, yana tashi fitowa sai gan shi ya ɗaura, ya sake ɗaura wannan, sai ka ce anya kama akwai ɗan matsala. Gobe ka sake da sai ka ce anya akwai maganin da bai sha ba ne, bai da lafiya ne. Iya aikin haji ake, sai wanda ya tafi umra. An kaga mutum ya ɗaura wannan, kasa akwai matsala. Aikin haji kaɗai ake yin shi. Wa talbiya, da kuma labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika, kawai mutum shi kaɗai ya dinga labbaik Allahumma labbaik, ba aikin haji yake yi ba. An gane maganan ko? Wal wuqufi bi Arafa, da tsayuwa Arafa. Tsayuwa Arafa, iya Arafan nan, Arafan nan ake yi, iya Arafan nan nan ake tsayuwa. An wata mata shekara 2 a nan gangaren hanyar Kano ɗin nan, ko sai ya dane ko wane wanda aka dinga sata a abin nan, ana fiye ita wai Mike Salama yana mata magana mubashar da wai har sun shirya aikin haji. Akwai yar umma angon Juma, ita ma ta je, an ce to an baki aikin haji. Ya sa tafiya wani dutse na an gangaren, wai za a zazzaga ana ka ganci, ai ba ku da lafiya gaba ɗaya. Ai iyakan al'arafa din, ana Arafa ake yin Arafa. Wal mabitu bil Muzdalifa, a Muzdalifan nan, Muzdalifa iya a nan wajen ake zuwa a kwana. Da an gama aikin Arafa, ana sauka daga Arafa, za a wuce Muzdalifa, a nan wajen za a kwana. Da an kwana da safe sai a kama kuma zuwa ainihin wato Makka. Wa ramil jamarat, da jifan jamarat, ba jifan shedan ba, jamarat, an gane ko? Jamarat, jamarat, wannan ainihin katangan da aka yi alama din, ba wai shedan ba, jamarat. Wannan har da suka, wa tawafi, da yin tawafi, wa sa'i bayna Safa wal Marwa, da kai komo tsakanin Safa da Marwa. Wa kadhalika al imsaku ana dhufa wa sha'r, da kuma haka nan kamewa daga ainihin yanke ainihin kumba da yanke gashi, liman arada al-udhiyya, ga wanda yake nufin layya. Wa sawmu yawm Arafa li ghayri al-haji, da azumin ranar Arafa ga wanda shi ba Alhaji ba ne. Wa salatul eid, da kuma sallar idi. Wa dhabhi al-adahi, da yanka ainihin abin layya. Wa'innan gaba ɗaya in ba a wannan kwanaki guda 10 ba, babu inda yake. An gane maganan ko? In ba kwanaki 10 babu inda ake samu. To wannan ya isa wannan kwanaki 10 falala.
Na uku, malam ya ce wadha'if asir dhulhijja, aiki da za ka yi, wazifan da za ka yi na ainihin wato kwanaki 10 ɗin nan. Na ɗaya, inna afdal a'mali fi ashr dhulhijja, na daga cikin falala na ayyuka a cikin kwanaki 10 na Zulhijja ɗin nan, manasikul hajj, shine mutum ya je aiki haji, shi wanda ya fi kowanne falala. Allah ta'ala ya hore maka ka biya da kanka ka tafi, ko a biya maka ka tafi. To aikin haji shine fi kowanne falala a cikin kwanaki 10 ɗin nan. Allazi huwa rukunun min arkanil islam. Shi aikin hajjin da kuke gani rukuni ne daga ainihin cikin rukunnan musulunci. Damar rukunan musulunci guda biyar ne ai. To aikin hajji na daga cikin wannan rukuni ɗin. Yajibu alal muslimi almustati fil umri marratan. Ya wajaba akan musulmi wanda yake da dama a rayuwar shi gaba ɗaya ya je su ɗaya. Su ɗaya. Idan ka je su ɗaya, to ka riga ka gama. In ka je su ɗaya, ka riga ka gama. Duk shauran zai zama na filfili ne kake zuwa, amma abin da ke wajibi a kanka shi ne ka je su ɗaya. Idan Allah ta'ala ya sa da kanka ka biya, ka sauke farali. Idan wani ya biya maka, ka sauke farali. Ba na ce dole dole sai kai da kanka ka biya. An gane maganan ko? Idan aka zo wani sai ya biya maka kuma kana cikin hali, kun san yanayin da ya kasance, za ga al'umma anguwa mutane suna cikin minju'in. Wannan da ya sami dama sai ya ɗauki mutum 20 ya biya mai aikin haji miliyan 7 7. Za ga to idan da aka baku miliyan 4 kuka juya, in Allah ya sa mashi albarka, wata shekaran za ku biya. Shi kira da uzuri guda biyu. Uzurin shi na farko, hadisi ya tabbata wasu suna cewa duk wanda ya shirya mai aikin haji, ko ya shirya mai tafiya jihadi fi sabilillahi, ko ya shirya ainihin wato ko ya ba da ainihin iftarin mai azumi, ko kuma ya kula da gida da iyalan wanda ya tafi aikin haji, to yana da lada kwacan kwacin abin da ka samu lada ba tare da an rage ma wannan kowanne daga cikin shi wani abu ba. Kun ga shi lada yake nima. To idan baka je ka karɓa ba, ka tafi kana ganin in ba to kuɗin ba ba za a baka ba, kuɗin ba za a baka ba. To ka tafi, kai ma hakan ka sauke nauyi, kai ka biya ko an biya maka, shi ma ka sauke nauyi. To su ko masu biyan su ji tsoron Allah, su duba irin halin da mutane suke ciki. Kai ka je ka sake koma, ka sake komawa, mafi karanci tunda ka je ka nemo su je. A'a, baka ba, sai ka zo ka ɗauki nauyin wasu. Wa'innan yaran da suke zama na fitina a cikin anguwa, to bari in ɗauki guda 15 a ciki, in ba da kuɗi a train ɗinsu na sana'a, a barin sa su a makaranta, mu ga abin da Allah zai zuwa shekara kaza. Kun ga an canza masu tunani ko an koya masu sana'a, wasu kuma an koya masu sana'a na karatu. To ma dama an je an dawo, Alhaji ya dawo, yana ana barka da shi, kuma yaron yana sace wani abu a cikin jaka. Kun ga ba yi ba, an yi menene, an gina ta rushe, an samu matsala. To da haka mu kula, Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam yake cewa wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ita hajjin da aka karɓa ba ta da wani sakamako sai aljanna. In ka je aikin haji, hajjin ka ta karbu, to shikenan kawai, baka da wani sakamako abin da ya wuce ka shiga aljanna. Duk wanda ya aikin haji bai yi fasikanci ba, bai yi ainihin wato maganganu na batsa ba, zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, wato babu wani zunubi tare da shi. Mahaifiya ai za ta haifi mutum salin alin ne, bai ma san me ake ciki ba, tana ɗauki wani zunubi. Kai a cikin musulunci, a cikin fitsara yake, mahaifin shi ne kawai zai yahudantar shi ko nasarantar da shi ko kuma ya majusantar da shi, amma mahaifin shi a cikin fitsara ne, to zai dawo kamar wannan lokacin ne, wato bai da wani zunubi a tare da shi. Babban matsalan aikin haji, za ga gashi Allah ta'ala ce wala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Babu maganganu na batsa ko abu na sha muƙaddimomi na zina ko makamanta haka, duka ina babu. Babu faɗace-faɗace, babu zalunce-zalunce, babu cuta, sannan kuma babu gaddadin balta haka ga dambe. Kaga abu za gansu aka masu sauƙi ne guda ukun ko?
To ku tambayi alhaji, yana da wahalan cikawa. Idan kai ka ji a hukumance ne, sai ga wani jarabawa ƙasan benen gidanku, sai ga wasu takari suna zuwa kawo muku abinci. Kuma takarin nan mata ne su suka fi yawa. Yau idan ƙila ka raina na gwamnati, kana so ka siya ne, ya fi daɗi. Haka nan za ku rinƙa fira yau da gobe. A nan wajen ake samun matsala, mutum ya zo aikin haji kuma ciko ya biyo gyattai. An fara EP, an fara kaza. To duk ina rafas ɗin kun ga wahalhalun shi. Wani za ga an biya mashi kuɗi, ba abin da zai sayi sata. Wani kuma ba lafiya lau ya tafi, amma kawai tsinci kuɗi. Kuma ya san cewa ƙila wancan da wancan ne, kawai sai fara tawili. To idan ma na kai ƙila ba na shikenan, ka ina cikin uzuri. Ka kana ta lalata aikin hajjinka. A'a, wani kuma lafiya lau ɗalibin ilimi ne. Akwai wani babban malami yana karatun doctora, yana karatun PhD a can. Muna cikin tafiya, kun san 'yan Turkiya ga girma ne ba hankali. Ƙarfi Allah ya masu, suka buge mu. Ya ce kaga mutanen nan ba su da mutunci ko? Ya ce aran ma ya ƙuri. Kawai bai aune ba sai wajen ya taka shi da gangar, ya taka shi kawai, shi kuma baki ne, bawan Allah. Baki ne, shi na ga fari. Duk yadda muke gani muna da yawa fara baƙaƙen nan, kana shiga ciki za ka cewa gabaki ɗaya, wato ko half percent ba mu kai ba. Duk inda ka ga farare ne kawai, da ƙyar za ka tsuntsunto baƙaƙe, tunda duniya ake taɗi. Kawai shi ya ga launin shi mai baƙi da yawa, ya taka shi, ya ce shi kai me yasa ka taka ni? Kawai zo banga yana bangaje shi kawai aran man ne kun ce haba Allah ce wala jala fala ce a fa in aqabtum fa aqibu thumma uqtum bihi. Ya cuce ni, ni ma na rama ce wala in sawance kai kana karatu ne a Madina, ni so ɗaya na zo, kai kuma ka sha zuwa kakka lalata ni wadan bi ka ya faɗan nan bai ce a'a Allah fa ya ce fa in aqabtum fa aqibu mithli ma uqibtum bihi. Sai ce to ai ce wala in sabartu, ce to ni ba zan yi hakurin ba, in renin wayo ne gidin an ga dan masana ma ya ka suke, amma dai baka rama ba ne ko? To matsalan ke za ga abin ne gashi sauƙi, amma wallahi yana da wahalan cikawa, yana da wahalan cika ƙwarai da gaske. Duk yadda za ka yi, za ku zo ku zauna, ana gama fa mutane ko sai ga an barke da fira. Wannan musiba ne babba. Yadda gwaji ake gidan mutuwa, an zo maka jimami na mutuwa, amma ko sai a barke. Shin wa kake ganin zai ci Qur'ani? Ai ka bari za mu haɗa mu, shikenan an kwa maganar siyasa. Duk ba siyasan ba, wannan zuwa wucewa zai ce eh ba gane shi ba, ai wannan ne mu asuwa ma shine wance ce da Allah kalle ta mana, matan wani ne fa. A'a, subhanallah. Kun ga ka zo abu kuma ana zabewa, ana zaɓe alkhairan. To haka ake aikin haji. Da an zauna ka ba da minti 15, in ba an yi baran baran ba ne, kowa na gaban shi kawai za ka barke da fira ne. Kana lokacin fira, to a nan wa'ina abu guda uku suke shigowa. Za a barke da gaddama tsakanin yan Kwankwasiya da wanda ba yan Kwankwasiya ba, in kuna ɗaki ɗaya da su, fitina sosai kamar za a yi faɗa. Kaga ana neman jidali ya shigo. Saboda haka sai mun kiyaye, duk wanda Allah ya hore mashi tafiya kiyaye wa'annan abubuwa din.
Munasaba da yawa ya ba dai yana wasa da maganin jiya ko ya
Gaskiya ne.
Sai ga mutum ya je aiki, an yi aiki amma akwai da dama da ya bari.
To.
Kaga mun dawo daga sai ga wani tana bai ma san ana zuwa a yi ba.
To kaga duk irin wa'annan abubuwan dole mu koye su kafin lokaci. Ka koye su saboda maganin lalura, fuja za ka ci ka tafi, kuma koma me dai ka iya dai. Karken ka je kuma mutum ya saka abin hirami akan shi, wanda ciko ta biyo ka na yanka, duk baka san wa'annan abubuwan ba. Hadisin da za mu tsaya a nan, manzon sallama yake cewa, Abu Hurairah yake cewa khatab Rasul sallallahu alaihi wasallam yayi mana khutba, fa qala, sai ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, qad faradallahu alaikum alhajj, Allah ya ainihin farlanta muku yan hajji, fa hajju, ku hajji. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce a kullu ami ya rasulullah, ko wace shekaru? Bai ce mishi komai ba, har sai da ya ce ku bar ni idan na bi ku shiru, ban ce ku komai, ku ƙyale ni. Ya ce domin abin da ya halakar da mutanen da suka zo kafin ku kenan, saboda yawan tambayoyi, in kuma an ba su amsa su saba ma annabawansu akan wannan abubuwan. An gane maganan ko? Abin da musulunci yayi mu tsaya. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon amfana da wannan kwanaki 10 ɗin masu albarka. Jama'a, duk wanda ya san akwai wani na sadaka da zai yi, ko da tufafinka ne ka ɗauka ka ba wani.
Kar ka yadda rana ta wuce baka wani abu na alkhairi ba. Kar ka yadda a ragon wannan kwanaki din. Allah ya dakatar da mu. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba ukun binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ba ukun guje mata. Allah ya dakatar da mu a wannan wata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil qabri hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.